An sanya dokar hana zirga-zirga a Lamurɗe na jihar Adamawan Najeriya. Rasha ta gargaɗi Amurka da ƙawayenta wajen kaiwa Koriya ta Arewa farmaki. Pakistan ta ƙauracewa shiga gasar wasan ƙwallon hoki da ƙasar Indiya. Gwamnatin jihar Adamawa da ke arewa maso gabashin Najeriya ta ayyana dokar ta ɓaci ta hana zirga-zirgar mutane na tsawon sa'o'i 24 a ƙaramar hukumar Lamurɗe da ke kudancin jihar, bayan samun rahotannin mutuwar kimanin mutane huɗu a wani sabon rikici na ƙabilanci. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Suleiman Yahaya Nguroje ya tabbatarwa da wakilinmu Mubarak Aliyu bayar cewa sun yi nasarar daƙile rikicin tare da ɗaukar matakan gaggawa.
Mutane huɗu sun rasa rayukansu, sannan kuma akwai gidaje yanzu dai ba za mu iya ƙidaya ba saboda an yi su kusan so uku ya aka ƙoƙone su. To yanzu da nake gaya ma dai, biyo bayan zama da aka yi na ganin a ɗaukan matakai da ya kamata, gwamnatin jiya jiya suka kafa doka ta ɓaci inda aka hana yawace yawace.
Kazalika, kwamishinan 'yan sandan jihar Dan Kwambo Morris ya ƙaddamar da kwamitin bincike kan musabbabin afuwar lamarin, tare kuma da jibge 'yan sandan kwantar da tarzoma kenan a yankin na Lamurɗe domin tabbatar da doka da oda. Ko a farkon wannan wata na Yuli da muke ciki, an samu tashin hankali a ƙauyukan Lafiya da Bushikiri da ke ƙananan hukumomin Lamurɗe da Guyuk a jihar ta Adamawa. Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya gargaɗi ƙasashen Amurka da Koriya ta Kudu da Japan a ƙoƙarin da suke na haɗa ƙarfi da ƙarfe su samar da wata rundunar tsaro ta musamman domin tunkarar Koriya ta Arewa. Lavrov ya sanar da hakan ne a lokacin da yake ganawa da takwararsa ta Koriya ta Arewa Choe Son Hui a birnin Wonsan da ke gabashin ƙasar. Dangantaka tsakanin Koriya ta Arewa da Rasha na ƙara inganta a 'yan shekarun nan, inda Koriya ta Arewan ta ke baiwa wato Moscow tallafin makamai masu linzami da sojoji a yaƙin da take gwabzawa da Ukraine. Babban jami'in diflomasiyyar na Rasha na ziyarar ne domin mika saƙon godiyar wato shugaba Vladimir Putin kan gudunmuwar da Koriyar ta bayar a yaƙin ta kenan da Ukraine, musamman gumurzun da aka yi a kan iyakar lardin Kursk. Kazalika, Lavrov ya gana da shugaba Kim Jong-un duk dai a ƙoƙarin yaukaka dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya yi jinjina ga mayaƙan 'yan awaren Kurdawa da suka kwashe shekaru sama da 40 kenan suna gwagwarmaya da makamai, inda ya ce yanke shawarar mika makamansu da suka yi ya kawo ƙarshen mummunan babin tarihi na yaƙi tsakanin ɓangarorin biyu. Erdogan ya sanar da dandazon magoya bayan jam'iyyarsa ta AKP a birnin Ankara cewa haramtacciyar jam'iyyar Kurdawa ta PKK ta rungumi sulhu, wanda kuma ya kawo ƙarshen rashin jituwar da ke tsakani na tsawon shekaru. Matakin aje makaman ya biyo bayan sanarwar da jagoran ƙungiyar ta PKK Abdullah Öcalan ya yi, inda ya buƙaci mambobin ƙungiyar da su aje makamai ba tare da ɓata lokaci ba. Öcalan ya yi kiran ne a gidan yarin da yake tsare tun a 1999 a wani tsibiri da ke kusa da birnin Santambul na Turkiyyan. Turkiyya da Amurka da kuma Tarayyar Turai na kallon ƙungiyar ta Kurdawa ta PKK a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Rahoton binciken farko da aka gudanar wato aka fitar kenan kan jirgin saman Air India da ya haɗari a kwanakin baya, jim kaɗan bayan tashinsa kuma ya kashe mutane akalla 260. Ya bayyana cewa an samu tangarɗa a madannan da ke isar da man jet ɗin jirgin zuwa injinsa. Binciken kwakwafin da aka gudanar ya gano cewa guda daga cikin matukan jirgin ya sanar da babban kyaftin ɗin jirgin cewa sun samu matsalar na'ura, inda ya buƙaci ɗauki ta hanyar amfani da salon mede wajen ankarar da mahukunta halin da jirgin yake ciki a sararin samaniya. Jirgin na Air India wanda ya haɗari a ranar 12 ga watan Yunin shekarar nan da muke ciki ya tashi ne daga birnin Ahmedabad da ke yammacin India zuwa birnin London na ƙasar Burtaniya kafin afkuwar lamarin wanda ya sanadiyar mutuwar mutane akalla 222 a cikin jirgin da wasu mutanen 19 a ƙasa.
Hukumar kula da sufurin jiragen sama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da cewa za ta fitar da nata rahoton nan da kwanaki 30 masu zuwa da ta gudanar tare da haɗin gwiwar Amurka da Birtaniya. Mutum guda ne ya tsira da ransa haɗarin jirgin na Air India, wanda tuni aka sallame shi daga asibiti bayan an duba lafiyarsa. Pakistan ta ce tawagar 'yan wasan ƙwallon hoki na ƙasarta ba za su halarci gasar da za a gudanar a ƙasar Indiya ba. Pakistan ta ɗauki wannan mataki ne sakamakon dalilan tsaro, matakin da ka iya haramta mata samun gurbin shiga gasar wasannin cin kofin duniya a shekara mai zuwa. Ƙasashen biyu da ke makwabtaka da juna kuma suka mallaki makaman nukiliya sun shafa shekaru da dama suna zaman doya da manja. Ko a watan Mayun shekarar nan da muke ciki sai da aka gwabza faɗa mafi muni tsakanin ƙasashen, wanda kuma ya kai ga mutuwar mutane akalla 70. Wata majiya daga Pakistan ta sanar da kamfanin dillancin labarai na AFP cewa tawagar 'yan wasan ƙwallon hoki na ƙasar ba za su halarci gasar rukunin maza na kofin Asiya da za a gudanar a watan Agusta da kuma Satumba ba. Ma'aikatar harkokin wajen Pakistan dai ba ta fitar da sanarwa a hukumance ba. To ƙarshen labarin kenan a daidai wannan lokaci. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron shirye-shiryen da muka tanadar muku, farawa da ciniki da masana'antu da hada-hadar kasuwannin duniya, sai kuma shirin ku shiga kulob da amsoshin takardunku, har ma da wasiƙunku masu sauraro. Musa Tijjani Ahmad ke cewa ai sauraro lafiya.
DW ciniki da masana'antu.
Cinikayya tsakanin Najeriya da Nijar wani abu ne da aka daɗe aka ɗauki dogon lokaci ana yi tsakanin ƙasashen biyu, waɗanda al'ummomin ƙasashen kowanne ke samun amfani. Misali, ɗaya daga cikin kasuwannin arewacin Najeriya da 'yan Nijar ke yin cincirindo a da domin saye da sayarwa ita ce kasuwar Sokoto. To sai dai a yanzu abubuwa sun canza.
Da dai abun da mun ka sani, mata na ga hitowa daga Yamai, tururuwa tururuwa suka su ta Sokoto, su ta Kano, suna kasuwanci, su sayo kaya su to su kai Yamai. To wallahi abin ya kawo ƙalubale. Yanzu duka matan da kaga suna zuwa tururuwa, suna shiga karori, suna zuwa suna sayayya, wallahi duka abin ya dakata.
Sai a biyo mu sannan a hankali domin jin ƙarin bayani a cikin shirin wanda ni Abdulrahman Hassan na shirya kuma zan gabatar.
Sana'a ciniki ne nake so na waƙe don suke da riba cikin zamanina. Ya Allah ta'ala ka ƙaran basira na waƙe batun nan abin so ga kowa. Deutsche Welle ta shace mai tarin basira ta shirya ta tsara da wayar da kowa.
Shige da fici na 'yan kasuwa a tsakanin ƙasashen Nijar da Najeriya a baya ya yi ƙarfi sosai, wanda jama'a da dama na dukkanin 'yan kasuwar ƙasashen biyu waɗanda suka riƙa yin kai da kawo suka samu arziki mai tarin yawa ta dalilin cinikayyar. 'Yan kasuwa daga sassa daban-daban na Nijar, kama daga Doso, Tawa, Maraɗi, Mai, Tilaberi, Zandar, ke shiga kai a kai a kasuwar Sokoto da ke kan iyaka tsakanin Nijar da Najeriya. Alhaji Hashimu Mamadu ɗan kasuwa ne mazaunin Birnin Konni.
Da dai abun da mun ka sani, mata na ga hitowa daga Yamai, tururuwa tururuwa suka su ta Sokoto, su ta Kano, suna kasuwanci, su sayo kaya su to su kai Yamai. To wallahi abin ya kawo ƙalubale. Yanzu duka matan da kaga suna zuwa tururuwa, suna shiga karori, suna zuwa suna sayayya, wallahi duka abin ya dakata. Abubuwan dai kam sai dai a ce Allah shi kawo mana sauƙi, shi kaɗai za mu ci.
Kuma ita ƙasa in maci ya samu ba surutu aka taya a taima ƙasa ba. A wane ya mafari, a'a wane ya yi kaza, to ba shi a gabanmu ba, ille mu ƙasar mu addu'a. Amma kai kasuwanci ya taɓarɓare hisbi lillahi. Da 'yan kasuwa zubar ma nan suna zauwa nan su sai kaya, 'yan Tawa su zo su sai kaya, 'yan Maraɗi, 'yan Yamai, sartu 'yan Dosu, 'yan Yamai su zo sai kaya. Suna tururuwa tururuwa kullum, sai ga mace fiye da 60, 50, 100 suna kasuwanci. Wallahi abun kai yanzu duka wannan ya rushe, babu shi. Awo wallahi wanga juyin mulki dai gaskiya abubuwan dai da mun yi ya fara'a, amma dai gaskiya abun dai akwai ƙalubale ciki wallahi. Abinda dai muka kai mu mu addu'a Allah shi kawo sauƙi. Awo a duba a gani. A duba 'yan kasuwa a gani, kuma a ta ai zama na jiya ma 'yan ƙasa daɗi hisibilillahi akwai abin akwai ƙalubale.
Domin tabbatar da abin da ke faruwa a bisa kasuwannin na Sokoto, mun nemi jin ta bakin Alhaji Abubakar Leni mai canji a tsohuwar kasuwa ta Sokoto. Ga kuma abin da yake faɗa game da batun shige da fice na 'yan kasuwa na Nijar a Sokoton.
To a yadda abin yake dai, alhamdulillahi, muna da kyakkyawar fahimta da su can dori. A suna turuwa suna shigowa wurin mu sayan kayayyaki, masu sayan lemu ne, wasu sai tabarmi, wasu komai dai suna zuwa sai duk abin da aka gare mu Najeriya inda suna zuwa suna nema ne. Amma yanzu gaskiya tun da aka samu wancan misunderstanding tsakanin gwamnatin Najeriya da na Niger, na nufin yawan tasa sun rage shigowa yanzu kamar yadda suke zuwa. Gaskiya yanzu kamar kashi 50% sun tsaya baki a samu kashi 50% masu tahowa yanzu ga suna dan shigowa, amma ba haka nan kamar dole ba. Za haka mutum ya ɗauka miliyan sefa ya zo ya canza, wasu sai kayan gado, wasu sai kayan kyallaye, wasu sai lemu, wasu sai a ɗauki kaji a kai a yiwa a yiwa a yiwa. So haka wannan abubuwa sun an samu na kasi gare su, kuma ƙarin rashin kura, kuma sai gashi da ƙarshe ƙarshen nan an hana shigowar bisashe. Ka san musu mutane su da bisashe, an hana shigowa da su, bale a garin sun kawo bisashen su sun sai kaza kaza, gashi gashi dai. So na abubuwa sun suka je shiga suka dan sa aka samu nakasi ga al'amura.
Faduwar canji na naira da sefa na da tasiri sosai a game da cinikin kasuwar ta Sokoto, wacce a ƙasar shekaru aka kyasta cewa ana yin ciniki na biliyon daloli a kowace rana. Musa Muhammad wani ɗan kasuwar ne mai kayan latronic a kasuwar ta Sokoto.
Gaskiya yanzu abin ya ɗan ja da baya tun kusan sallar gaizan sun rage shigowa sosai cikin gari. To gaskiya wasu suna dibin kamar yanayin canji na, wasu kuma suna dibin a yanayin dai tsakanin boda, rashin jituwa tsakani na ma'aikata yana ɗaya daga cikin abin da ka sa ana caji su sosai, da kuma ƙarin tashin farashi na fetur nan Najeriya yana ɗaya daga cikin abin da ka sa suna jirga-jirga ko sun yi lisai sai su ga abin da suka samu rabi ko mahiya ma jirga-jirga zai canye su gaskiya.
To ku misali in an ka kwatanta can da sadda suna tahowa da yanzu kuma da an ka samu raguwarsu, ya hakan ya shafi kasuwancin ku?
Gaskiya ya shafi kasuwanci sosai don an samu gibi na rashin tahowarsu. Don idan suna tuwa gaskiya ana sai da kayayyaki sosai, mutum zai iya ciniki miliyoyi wala ga yini. Ana iya firiza, ana iya sayan 10 ga yini da ka sani. To amma yanzu ga yini in ka sai da 5 ga yini ka samu sa'a na. Ana sai da 20 wala ga yini. Yanzu in ka sai da 5 ko 4 ga yini to an samu sa'a na. Don ya zan ɗaya kasuwancin ba gudana ba, ba abu gudana ɗaya ba, shi da suna da yawa. Gaskiya muna jin babu daɗi gaskiya. Don in suna shiga ko 'yan canji su kansu suna samun hada-hada na canji tsakanin kasuwancin mu da suwa. Gaskiya muna fata a daidaita su a cigaba da kasuwanci tsakanin Najeriya da Nijar. Muna fata haka nan gaskiya.
To sai dai duk da irin rikicin da ke tsakanin shugabannin na Nijar da Najeriya, al'ummomin ƙasashen biyu sun gama kansu na ganin cewar akan boda babu wani wanda ya isa ya takura wa ɗan Nijar ko ɗan Najeriya. In ji Alhaji Atiku Habibu, ɗan kasuwa da ke yin shige da fici a Najeriya.
Babu wanda aka taɓa tarewa a ce mai kai ina zaka, kai ɗan sai da yawo ne ko ma baka shiga, ko kai ɗan sai da ɗan IAS ko ɗan nan Nijar ka tafi cikin Najeriya ce ma kai ina zaka.
Kai dan IAS na dan Nijar ko hitar sai da yawo, babu wanda mun ka taba jin an yi ma haka. Duk wanda ya ce maka yana shigowa Nijar hukumomin mu sun hana mai, babu. Eh, abu guda ka hana mutum zuwa, ka zo baka saida ba baka dawowa, ko ka zo baka da kuɗin saye baka tahi ba, ko ka sa kayan da ka sayo baka ba su kare ba baka dawowa. Amma babban abin da ya tasiri dai rashin kasuwa. Rashin kasuwa ko menene ke kawo shi? Matakan da ƙungiyoyin nan ka ɗauka da kuma fargabar har yau ita ma za mu bar sefa, ita ma wannan fargabar tana cikin zukatan mutane. Sa'annan da kuma wani bi canjin gana dala shina sa wani bi su ma kansu 'yan Najeriya faɗuwar canji ya yi tasiri, musamman na su 'yan Najeriya. Abin da babba abin da ya tasiri na rashin shigo su Nijar akai-akai, faɗuwar canji. Tun da yanka diba bara waccan canji yana 1,500, amma yanzu 1,000, 3,000 ba wani abu, 3,000, 2,700 jika guda.
To masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen shirin na yau a madadin dukkanin sauran abokanan aiki, musamman wakilinmu na Sokoto Mu'awiya Abubakar Siddiq da kuma Isu Mamman na Tawa. Ni Abdurrahman Hassan nake ce da ku a kasance lafiya daga nan sashen Hausa na DW.
Ciniki ne nake so na waƙe dan suke da riba cikin zamani.
DW Hada-hadar kasuwannin duniya.
Ƙasar Ghana ta fada cikin matsalar tattalin arziki tun a shekara ta 2022 lokacin da ƙasar ta gaza biyan basukanta daga waje. Ɗaya daga cikin abubuwan ingantawa da farko shine tada komaɗa tattalin arzikin ƙasar da farfaɗo da darajar takardar kuɗin CD ta ƙasar ta Ghana. Kuma a tsakiyar watan Maris ana sayan dala ɗaya ta Amurka CD guda 15. A yau al'amarin ya canza, ana sayan dala Amurka ɗaya da CD 10. Kuma wannan kyakkyawan sakamako da aka cimma ya ta'allaka ne da irin ƙoƙarin da gwamnatin ta yi na ganin ta farfaɗo da darajar takardar kuɗin CD. To sai dai duk da yadda darajar takardar kuɗin CD ta tashi a bisa kasuwannin duniya, yanzu haka tsadar rayuwa na ƙara yin ƙamari a ƙasar ta Ghana. Kilo guda na gari abin da akan sayar da shi a kasuwannin Ghana CD 30. Buhun tumatiri waɗanda ake shigo da su daga waje ba za ka iya samun buhu ba sai ka aje CD 100. A kan titunan birnin Accra na ƙasar ta Ghana farashin kayan abinci ya yi tsananin tsada. Claudia wata mazauniyar birnin Accra ce.
The price is going higher again.
Darajar kuɗin CD ta hauhau ƙwarai tun watan Afrilu tare da kusan kashi 16% kusan wata guda. Ta ana yi wa kuɗin sidin kallon kuɗi mafi ƙarfi a ƙasashe da dama. Amma kuma duk da haka tsadar rayuwa ba ta rage ba.
Bloomberg l'a même désigné début mai comme la devise la plus performante du monde.
A cewar Leslie Degri Mensa, ƙwararre a fannin tattalin arziki, ƙaruwar samar da ƙarfen gwal da tashin farashinsa shine dalili.
Gold production.
Haɓakar zinari ya ƙaru da kashi 19% a kowace shekara a cikin shekaru 3 da suka gabata. Da farko abubuwan da ke haifar da tashin dala daga tattalin arziki suna da mahimmanci kuma masu tsanani. Wannan shine matsalar basuka, kuma a farkon rikicin basuka na ƙasar Ghana farashin mai ya tashi sosai zuwa sama da dala 90 ganga guda. Amma yanzu farashin man fetur ɗin kafin yaƙin Isra'ila da Iran ya faɗi ya koma dala 60 ganga guda. Ko wannan faɗuwar farashin mai za ta iya janyo raguwar tsadar rayuwa? In ji Joseph Obenga, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na ƙasar Ghana wato Guta.
Now that transportation.
Ya ce yanzu da farashin sufuri ya ragu saboda farashin man fetur ya faɗi, muna sa ran hakan zai bayyana a farashin kayan abinci na cikin gida, amma ba mu san a kimiyyance ba adadin raguwar da mutanen suke jira ba.
Yanzu haka a kasuwannin Labadiya da Esta da Kote, 'yan kasuwa masu sayar da shinkafa.